وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala ya ce wal hashri, wato da taron alkiyama. Wajibi mu yi imani da taron alkiyama, shine bayan an mutu za a tashi, sannan kuma a je a taru a wani wuri da ake ce masa farfajiyar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum satusharuna yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla. Lalle tabbas za a tashe ku ranar alkiyama kuna ainihin hufatan marasa takalmi, sannan uratan kuna matsiraita babu tufafi a jikinku, sannan kuma gurla, wato kuna masu loba ko kaciya ba ku da shi. Kama badana awwala khalqin nu'idu, haka Allah ta'ala ya ce kamar yadda muka fara farkon halitta haka za mu mai da shi. Wato kowa ya zo duniya bai da takalmi, kuma ya zo duniya bai da riga, bai da wando, ya zo duniya bai da kaciya. Galibin mutane ba kaciya suka zo duniya. Saboda haka kuma kowa haka zai tashi ranar alkiyama tsirara, babu kaciya, sannan kuma babu takalmi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin, Aisha radiyallahu anha sai take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'dhum ila ba'dhin ya rasulullah. Maza da mata kowa tsirara, shashi na duba shashi, ya manzon Allah, a haka za a tashi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamnata Siddiq, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Yace a'a, yar Siddiqu ita ce abu abin nan shine Abubakar, wato yar Abubakar ita ce Aisha radiyallahu anha. Al'amarin tsananin sa ya wuce a ce shashi yana kallon tsiraicin shashi. Wato za a tashi ranar alkiyama tsirara maza da mata, amma babu mai kallon wani, kowa damuwar gabansa kawai ta ishe shi. Kowa ya shiga damuwa, ya shiga cikin wani halin da ba zai iya sauraron ma menene damuwar wani ba, ko a wani hali wani ke ciki. Likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughni, kowa al'amarinsa ya sha masa gaba, babu mai duba shashi wato zuwa ga shashi, shashi ba duba shashi. Saboda haka za a tashi tsirara, kai harkan gabanka kawai ita ce gabanka, ba za ka duba tsiraicin wani ba. Kowa yana cikin tashin hankali, kowa yana cikin damuwa. Wannan shine taron alƙiyama, za a taru a wannan wurin, ita ce wato ƙasan da za a yi tashin alƙiyama a kanta. Za a bar duniya gaba ɗaya a je a taru a farfajiyar lahira, sannan kuma wasu abubuwa da su biyo bayan wannan tashin kamar yadda za mu faɗa a gaba. Sannan ma da ya ce wannan shiri wajibi ne a yi imani da annashar, wato shine abun nan, shine fitowa daga kabari. Nan annashar yana nufin alba'athu, wato fitowar mutane daga kabari. Wa idal quburu bu'thirat aliman nafsun ma qaddamat wa akhar. Idan aka tona kaburbura mutane suka fito, to wannan lokacin mutum da ya san menene ya gabatar na ayyukansa, me ya jinkirta na kyawun ayyuka wanda bai yi su ba. To wannan fitowa daga cikin kabarin ana ce masa nashru, kuma ana ce masa ba'fu. Za a fito kowa in lokacin yayi aka busa kahon, to za ka ga kuma ana bubbullowa, wannan ya fito daga kabarinsa, wannan ya fito daga kabarinsa, haka za a dinga fitowa jama'a jama'a, ka annahum jaradun muntashir, wato kaman fari wanda suke ɗaiɗaiku. In ka zo ka samu garken fari, za ga wannan yayi tsalle can, wannan yayi tsalle ya fita, wannan yayi tsalle, haka mutane za su dinga bubbugowa daga cikin kaburburansu. To wannan tashi daga cikin kabari shine ma'anar imani da tashin alkiyama. Kafurai ba su yadda da alba'th ba, ba su yadda cewa in an mutu za a tashi ba. Ubangiji ta'ala yana cewa za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Wato kafirai sun riya ba za a yi tashin alkiyama ba. Ubangiji ta'ala ya ce ka gaya musu za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama, ko shakka babu alkiyama za ta tashi, kuma idan ta tashi za a ba su labarin abin da suka aikata a nan duniya.
Kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka duk wanda bai yi imanin da tashin mutane daga kaburburansu ba, to ma'anansa bai yi imani da tashi alƙiyama ba, kuma su ne kafirai wanda Ubangiji ta'ala ya yi musu raddi akan wannan. Allah ta'ala shi ya halicci ɗan adam tun babu shi, ba shi ba labarinsa, kuma ba zai gagare shi ya sake raya shi ya tashe shi daga cikin kabarinsa ba. Sannan ya ce wa bil mizani, wajibi ne kuma ka yi imani da wato auna ayyuka. Allah ta'ala zai auna ayyukan bayi. Imani da mizani ya shafi ɓangarori kamar haka. Ɓangare na farko, ka yi imani akwai sikeli wanda ake auna ayyukan bayin Allah, don wasu 'yan bidiya sun yi inkarin sikeli, suka ce babu wani sikeli da ake auna ayyukan bayi. Amma Ubangiji ta'ala kiriri karara ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa da sikeli ne ake auna ayyukan bayi. Allah ta'ala ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Mun za mu aje ma'aunai na mizani ranar alkiyama, za mu kakkafa su, in ji Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala zai kafa ma'aunai na mizani na auna ayyukan bayi ranar alkiyama, kuma wayannan ma'aunan wato na adalci ne, babu wanda za a zalunta ranar alkiyama. Ba irin sikeli ne na duniya wanda ana iya ƙara gudunsa ko a rage gudunsa ba. Na ranar alkiyama sikeli ne na adalci, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Za a auna ayyukan bayi gaba ɗaya kuma ba za a zalunce su ba. Idan kai kyakkyawan aiki ko ƙwayan zarra ne, Allah ta'ala zai maka kyakkyawan sakamako da sababinsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda ya imani, wanda ya zo ya yi aiki daidai da ƙwayan zarra na alkhairi, ranar alkiyama zai gan shi. Wanda ya aikata munanan ayyuka kuma daidai da ƙwayan zarra, ranar alkiyama zai gani. Saboda haka ba za a zalunce ka na kyawawan ayyukanka da ka yi ba, ko da ƙwayan zarra ne. Ubangiji ta ce inna Allaha la yazlimu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ta'ala baya zaluntan bayansa ko daidai da ƙwayan zarra, ko da ƙwayan zarra ne. Idan mutum ya aikata kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, Allah ta'ala yana ninninka shi, ya ninninka shi daga 10 har zuwa 70 har zuwa 700. To duka wannan ayyukan mutum zai gani a sikelinsa. Wajibi ne mu yi imani za a kafa ma'aunin sikeli ɗin. Wannan kuma abun tsoro ne. Ayyukanka akwai munana, akwai kyawawa, ka zo ka ga an kafa sikeli za a auna, baka san mummunan zai rinjaya ko kyakkyawan ba. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya sa a ransa, ya zama abun tsoro a cikin zuciyarsa don ya gyara halayensa. Don wani yana cewa munnan abin nan nusibat na manta baiti, yana cewa wa hutqati suturu anil ma'asi wa ja'a zambu tafakkar yawma ta'ti Allah fardan wa qad nusiba al mawazin al qisasi wa hutikat suturu anil ma'asi wa ja'a dhanbu makshuf al qida'i. Kai tunani ran da zaka zo kai kaɗai an kakkafa ma'auni na sikeli, kai tunanin wannan ranan, wannan ranan abun tsoro ne. Kuma zunubin ka zai zo bayi da sutura, makshufal ghidai, ba abun da ya tsare shi, tsirara zai zo yawma tubla sara'ir, ranan da za a tona asiri. To mutum ya ji tsoron wannan rana ɗin. Bayan ka yi imani da sikeli, kuma wajibi ka yi imanin sikelin yana da ɓangarori guda biyu, suna ake ce musu kiffatani. Akwai kiffa ta dama, akwai kiffa ta hagu. Wato akwai ɓangaren ɗora kyawawan ayyuka da kuma ɓangaren ɗora munanan ayyuka. Ba wuri ɗaya ne za a aje kyawawan ayyukan da munana ba, a'a, kowanne ɓangarensa daban. Wannan kuma saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi Ubangiji ta'ala ya bashi wani zikiri da zai dinga ambaton Allah da shi, ya keɓance shi da wani zikiri na musamman. Ubangiji ta'ala ya ce ya dinga cewa la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce ai duk bayinka suna faɗan la ilaha illallah, kowa ma yana faɗa, ina son dai uridu shay'an takhussuni bihi, ina son wani abu da zaka keɓance ni da shi. Ubangiji ta'ala ya ce ya Musa, law anna samawati sab'a wa ma fihinna wal ardina sab'a kanat ala kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffatin lamalat bihinna la ilaha illa Allah. Da a ce sammai gaba ɗaya guda bakwai da abin da ke cikinsu da ƙasai guda bakwai za a ajiye su a ɓangare ɗaya na sikeli, A kawo la ilaha illallah ajiye a ɓangare ɗaya na sikelin da la ilaha illallah ta rinjaye su. Wannan shi ke nuna sikelin yana da ɓangarori guda biyu: akwai wajen ajiye kyawun ayyuka waje, akwai kuma wajen ajiye munanan ayyuka. Sannan na biyu, ka yi imani za a auna ayyukan bayin Allah, za a auna ayyukan bayin Allah, wato aikinka da kyakkyawa da mummuna gaba ɗaya za a auna shi, za a auna shi. Kuma idan mummunan ya yi rinjaye, to ko shakka babu wuta mutum zai tafi. Idan kyakkyawan ya yi rinjaye kuma, to zai tafi aljanna. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Wanda kyawun ayyukansa suka rinjayi munana, to wannan zai kasance a cikin rayuwa, rayuwa wanda take mai kyau, rayuwa mai daɗi, rayuwa yarjejjiya, ita ce aljanna. Wanda kuma munanan ayyukansa suka rinjayi kyawawa, to wannan kuma ko shakka babu Ubangiji ta ya ce mahaifiyarsa ita ce hawiya, wato ita ce wutar jahannama. Za ta taro abunta ta matse shi, kamar yadda uwa in ta ga ɗanta zai tsallaka titi za ta cafko shi ta ajiye shi a cinyanta. Haka nan ainihin wuta take ainihin tattaro wato ainihin mutanenta. Ya zo a hadisi, a farfajiyar alkiyama za ta zo tana tsintan su, ta cafke wannan, ta cafke wannan, ta cafke wannan. Fa ummuhu hawiya, makomarsa ita ce hawiya, zai shiga cikin wutan wato jahannama. Wasu malamai tafsirin suka ce ummuhu ana nufin dimaguhu, wato kwakwalwansa kenan, ana nufin kansa gaba ɗaya. Hawiya mai sulmiya ne cikin wutan jahannama, kwakwalwarsa za ta sulmiya cikin jahannama, wato zai tafi wutan jahannama taka taka, duk wanda munanan ayyukansa suka rinjayi munana. Ita ko hawiya, Ubangiji ta ce narun hamiya, wuta ne wanda take mai zafi, mai tsananin ƙuna, mutum ba zai iya wato ainihin ɗaukan zafinta ba. To a ita da a sa duk wanda ayyukansa munana suka rinjayi kyawawa. Wajibi ne mu ce imani da auna ayyukan bayi. Allah ta'ala ya ce: wal waznu yawma idhinil haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Wato auna ayyuka wajibi ne ko tabbas ne, babu shakka cewa za a auna ayyukan bayi ranar alkiyama, kyakkyawa da mummuna, a gawa zai rinjaya, wane menene zai rinjaya, kyakkyawan ko mummuna. Ubangiji ta ce duk wanda kyakkyawan aikinsa ya rinjayi mummuna, to wannan ko shakka babu shine wanda ya samu babban rabo, wato shine wanda zai kuɓuta daga azabar Allah kuma makomarsa ta zama aljanna. Wanda kuma munanan ayyukansa suka rinjayi kyawawa, wannan shine wanda ya asara, ma'ana yayi asaran gidansa na aljanna, bai zai tafi aljanna ba, wutar jahannama zai tafi, saboda ya kasance yana zaluntan ayoyin Allah ta'ala, bai yi imani da su ba ko kuma bai yi aiki da su ba. Saboda haka wajibi ne a yi imani da auna ayyukan bayi. Sannan wajibi ne kuma ka yi imani cewa za a auna imaninka, shine la ilaha illallahunka, saboda imanin wani ya fi na wani. Bayan an auna ayyukan bayi, akwai kuma sikeli, akwai bitakanka, fayil ɗinka na imaninka, shi ma za a ɗora shi akan sikeli a ga nawa ne nauyinsa. Wannan kamar yadda muka karanta a cikin Kitabu Tauhid, hadisin bitaka, wanda za a zo da mutum yana da fayil fayil na munanan ayyuka guda 99, a hankalinsa ya tashi ya ga cewa zai halaka, to amma sai zama kuma imaninsa mai ƙarfi ne. Sai Ubangiji ta'ala ya ce masa: kana da wasu kyawawan ayyuka wanda za a zo a gwada wannan wato fayil fayil naka na munanan ayyuka da shi, a ga ko zai rinjaya? Shikenan sai ya rude, sai ya manta da imani, sai ya manta da la ilaha illallah sa, sai ya ce ai shi bai da wani kyakkyawan aiki, saboda fayil fayil din 99 sun mantar da shi ma imaninsa gaba ɗaya. Sai Ubangiji ta'ala ya ce: a'a, kana da shi, ayyo babu zalunci, a ji a ɗauko masa fayil ɗinsa na la ilaha illallah. Sai a ɗauko fayil ɗin, a zo a ɗora wa'innan munanan ayyuka fayil 99 a cikin kiffa ɓangaren sikeli guda ɗaya, a ɗauko biɗaƙarsa ta la ilaha illallah, takaddansa, fayil ɗinsa na la ilaha illallah, a ɗora a ɗaya ɓangaren. Da an ɗora sai rinjayi munanan ayyukan gaba ɗaya saboda ƙarfin imaninsa. To amma wani kuma za a ɗora la ilaha illallah sa ba ta da nauyi, ba za ta rinjayi ko fayil ɗaya na munanan ayyukansa ba, saboda la ilaha illallah ba ta da ƙarfi, ba irin wacce ake buƙata ba ne. Ba da ka wajibi ka gyara imaninka, Da tauhidinka kafin komai shine tushenka. In imani yayi kyau, zai rinjayi dukkan munanan ayyuka gaba ɗaya. Ballantana kuma idan aka samu wato kyawawan ayyuka kuma a tare da mutum. Sannan abu na ƙarshe, wajibi kai imanin cewa shi kansa mutum ɗin ana auna shi, ɗungurungun ɗinsa za a ɗauke shi a jefa shi a sikeli, ko musulmi ko kafuri. Musulmi ya yi nauyi a sikelin, kafuri kuma sai ya bomboro, ba zai yi nauyi ba. Don Ubangiji ta ce: "Wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna." Ba za mu nauyaya su ba ranar alkiyama. In an ɗora kafuri akan sikeli, sai ya zama fanko, shi ba zai nauyi ba. Wannan shi yake nuna musulmi kuma zai yi nauyi. Kuma mazala sa ya ce: "Yuta bir rajuli samini wala yazinu inda Allah janaha ba'uba." Za a zo da mutum ƙato mai kiba, idan aka zo aka ɗora shi a sikeli, ko fuffuken sauro ba zai kai nauyi ba saboda rashin imani. Mai imani kuma ɗan siriri kenan zai yi nauyi saboda nauyin imaninsa. Wata ran Abdullahi bin Mas'ud ya tashi a gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafafuwansa sirara ne, wani ne kamar wada yake gajere. Da ya tashi yana tafiya, da suka ga sirantan kafansa sai suka kama dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ata'jabuna min diqqati saqai, innaha la athqalu min Uhud." Yace: "Kuna mamakin sirantan makyangamansa, yan kafafuwansa sirara ne." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa'annan yan kafafuwan sun fi dutsen Uhud nauyi a mizani. In an je ranar alkiyama aka dora shi akan mizani, to nauyinsa ya fi dutsen Uhudu," saboda imaninsa, imanin Abdullahi bin Mas'ud. To kaga kenan mutum shi kansa ana dora shi, amma iya imaninka iya nauyinka, ba iya jikinka ba. Iya imaninka iya nauyinka. Shi yasa kafurai ba za su yi nauyi ba, musulmai kuma za su yi nauyi. To wannan shine imani da tashin alkiyama, abun nan imani da auna ayyukan bayin Allah, da su din da ainihin ayyukansu da imaninsu duk za a auna kuma da sikeli, sikeli kuma mai bangarori guda biyu. In kai imani da wa'annan abubuwan gaba ɗaya, shine kai imani da mizani. Sannan mala ya ce: "Wan nafkhi fi suri." Wajibi ne ka yi imani da busa a cikin ƙafo, wa nashri suhufi, da kuma ba da littattafai, ba da fayil fayil na ayyuka, wa bis siradi, da imani da siradi, thumma haulil mawqifi, sannan imani da tsoron wato ainihin wurin taron alkiyama. Akwai ainihin abubuwan tsoro da yawa. Wa nafki fi suri, busa a cikin ƙaho. As-suru shine alqarnu, wato wani ƙaho ne wanda ake bawa mala'ika Israfilu shi. Yanzu haka ya sa shi a bakinsa, jira kawai yake a bashi oke. Da an bashi umarni kawai sai ya busa. In ya busa, alkiyama sai ta tashi. Shine ma'anan wan nafkhi fi suri. Wajibi ka imani da wannan. Duniyan nan in ta zo tashi, to za a yi busa a ƙaho ne sai ta tashi. Ubangiji ta ya ce: "Fa iza nufiqa fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'at al-waqi'a." In aka yi busa a cikin ƙaho, mala'ika Israfilu ya busa, busa ta tashin alƙiyama. To wannan busan idan ya yi ta, za a haɗa duwatsu da ƙasa a gora su su dinga diddigewa. To a wannan ranar ne alƙiyama za ta tashi, a wannan rana na wato ainihin busa ƙaho. Wannan busa ƙahon nan, wasu malamai sun tafi ƙahon guda biyu ne za a busa, wato da ƙaho na mutuwa da kuma ƙaho na tashi. Don Ubangiji ta ce: "Wa nufiqa fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufiqa fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun." Za a yi busa a cikin ƙaho, duk wani wanda yake sama ko a ƙasa zai mutu, kowa da kowa, sai wanda Allah ya ga daman bai zai mutu ba. Wasu malamai suka ce su ne hamalatul arsh, mala'iku da suke ɗauke da al'arshi, in an yi wannan busan su ba za su mutu ba. Wasu malamai suka ce su ne Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, su ba za su mutu a wannan busan ba. Wasu suka ce Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da malakul mauti da kuma mala'iku masu ɗaukan al'arshi, su a lokacin ba za su mutu ba, amma daga baya za su mutu su ma. Ya zama na ƙarshe mai mutuwa shine mala'ikan mutuwa, shine wanda zai mutu na ƙarshe. Amma Jibrilu da Mika'ilu da kowa da kowa za su mutu, saboda kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake bayan duniyar nan zai kare, ba wanda ba zai mutu ba. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai zai mutu, ko mutum ko dabba ko mala'ika ko aljani, ba wanda bai zai bar duniyar nan ba, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, shine kawai wanda baya mutuwa. Shi rayayye ne mai madawwamiyar rayuwa, ba zai mutu ba har abada. To idan aka yi wannan busan, mutane suka mutu gaba ɗaya, shikenan daga baya kuma sai a sake yin wata, thumma nufika fihi ukhra, Sai a sake busa wannan ƙahon wani busawan, to sai kaga mutane kuma sun tashi sun tsaye, idahum qiyamun yanzurun, sai kaga sun tsaya suna raye suna duba, kamar yadda a duniya mutum yake raye yake kallon abubuwa, haka zai tashi kuma ya rayu gaba ɗaya. Kaga akwai busan mutuwa, akwai kuma busan tashi. Wasu suka ce busan guda uku ne. Akwai nafkhatul faza'i, wato busa na razani wanda zai dagula duniyan nan gaba ɗaya a ruɗe. In mala'ikan ya busa, to a lokacin kowa zai ruɗe kuma a shiga wani hali, kowa hankalin sai tashi, a shiga cikin damuwa. Sannan daga ba sai a busa kuma na mutuwa, sai kuma a sake busa wato na tashi. Ala ayi halin, kafin duniyan ta tashi akwai busa da za a yi wanda za a halaka jama'a gaba ɗaya da shi, sannan kuma akwai busa kuma na wato tashin alƙiyama. Wannan shine wan nafhi fi suri, wato busa a cikin ƙaho. Wajibi kai imani da wannan, kuma mala'ika Israfilu shine zai wannan busa. Sannan wa nashri suhufi, dole kai imani da wato ba da takaddu, ba da takaddu, a takaddun kuma a buɗe, a buɗe za a ba da su. Ubangiji ta'ala yana cewa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowane mutum za a rataya masa ayyukansa ranar alkiyama, fayil ɗinsa na aikinsa ranar alkiyama zai haɗu da shi a buɗe, shine ma'anar nashrus, zai haɗu da shi a buɗe. Idan aka bashi kuma za a ce ka karanta da kanka, ka isa ka yi wa kanka hisabi. Iqra bi nafsika kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta kai da kanka, ba sai wani ya karanta maka ba. Kuma ko ka iya larabci ko baka iya ba, a wannan ranar zaka iya larabci, kuma ka karanta wannan littafin ka gane me aka rubuta a cikin wannan littafin, saboda larabci shine yaren lahira, kowa kuma sai ya iya shi. Saboda haka sai mutum ya karanta. Allah ta'ala ya ce ka isa kai wa kanka hisabi, yau kai za ka yi wa kanka hisabi. Saboda haka kafin ayyuka mutum hisabi ma ya san ina ne makomarsa, zai ga munanan ayyukansa kuma zai ga kyawawan ayyukansa. Sannan wata ayar Ubangiji ta ce wa wubi alkitabu fatara almujrimuna mushfiqina mimma fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Za a zo a dinga ba da littattafai, wato shine ainihin fayil fayil, ko a bashi fayil ɗinsa. A lokacin za ka ga mujurmai su ne masu munanan ayyuka, wanda ba su tsare imaninsu da tsoron Allahnsu ba, ba su damu da ibada ba sai sabon Allah. To za ka ga a lokacin kuma suna masu tsoro idan suka ga wannan littafin, kuma dole su za su karanta. Ko duk yanda mutum ya zama lalatacce a nan duniya sai ya iya karatun, kuma zai karanta a lahira. Idan suka karanta za su ce mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, me ya samu wannan littafi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa, baya barin babban laifi ko ƙarami sai ya kiyaye shi, har ƙananan laifuffuka ma bai bari ba. Don duk abun da yayi zai same shi a cikin wannan littafin, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa. Kuma Allah ta'ala baya zaluntan bayinsa, Ubangiji ta'ala bai zalunci kowa ba. Duk wanda aka yi tashi alkiyama ya ga ayyuka a fayil ɗinsa nasa ne, shi ya aikata su. Wa man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. In ka samu alkhairi to ka gode wa Allah, in ka samu kishiyar wannan kuma kar ka zargi kowa sai kanka. To da haka mutum zai karanta ya tabbatar da kuma cewa me, cewa aikinsa ne, bai isa Musa ba, ya san zai yi kuma zai tuna lokacin da ya wannan aikin. In mutum ya samu alkhairi ya gode wa Allah, in ya samu sharri kuma wato kar ya zargi kowa sai kansa. Wannan shine nashrus suhuf, ana ce masa tatayurus suhuf, wato littattafan su dinga tashi suna tafiya wato ainihin wajen masu su, kowa kuma dole ya karanta. Abu Abdullah bin Mubarak yana cewa wa tarati suhufu fil aidi munasharatan fiha as-sara'ir wal akhbaru tuttala'u, wa tarwan wal jabbaru muttali'un wa kayfa sahwuka wal anba'u waqi'atun amma qalilin fala tadri bima taqa'u أفي الجنان وفوز لا انقطاع له أم الجحيم ولا تبقي ولا تدع قال البكاء ولن يرحم تضرعهم فيها ولا رقة تغني ولا جزع لينفع العلم قبل الموت عالمه قد سال قوم بها الرجوع فما رجعوا. Littattafai za su dinga tashi suna zuwa wurin masu shi, kowa za a bashi littafinsa, kuma za ka samu labarai a ciki wanda ake karantawa, babu maganar sirri ranar alkiyama, komai a bayyane yake kawai. Yace to ya za ka rabkana wayannan labaran da ake baka na ranar alkiyama alhalin da su faru.
Duk abin da ake gaya maka na tashin alkiyama, ba da littattafai, auna ayyuka, kowanne zai faru, ba abin da bai zai faru, za ka gan shi kiri-kiri. Yace kuma baka da tabbas, baka san ina ne makomanka ba. Shin makomarka aljanna ne wanda za ka je ka shige ta ka dawwama a ciki, ni'ima ce wanda ba ta yankewa, ko kuma makomarka wutan jahannama ne wanda take azabtar da mutane, ba ta barin azabtar da su, wanda wasu sun shige ta sun yi ta ihu, suna kuka, suna wayyo Allah, sun shiga uku, amma ba a ji tausayin su ba. Ba wanda zai ji tausayin wanda ya shiga wutan jahannama. Za su kira Malik ma, wana da ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Malik, ka roki Allah, ka ce Allah ya ɗauke mu, ya kashe mu ma gaba ɗaya mu huta, halakar da mu. Sai bayan shekara 40 irin na lahira, Maliku mai tsaron wuta sai ya ce musu innakum makithun, za ku zauna a ciki har abadan abada, babu ranar fita. To shin wannan ita ce makomanka ko aljanna? Baka san da wannan ba. To shine yake cewa lalle ilimi yayi amfani ga me shi kafin wannan ranar, don wasu sun nemi su dawo duniya amma kuma ba ba su daman sun dawo duniya ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi imani da wannan, ya gyara mana zuciyarmu da imaninmu, ya goge mana tsatsa zuciyarmu. Wannan shine wa nashri suhuf. To wayannan littattafin bayan an ba da su, hisabi yana biyowa baya, domin bayarwan in ma ya zama an baka ta hannun dama ko kuma ya zama an baka ta hannun hagu. Idan an ba mutum ta hannun dama, to wannan kan alamun hisabinsa zai yi sauƙi. In an ba shi ta hannun hagu kuma, alamun zai shiga uku ne, ma'ana hisabinsa ba zai sauƙi ba. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wanda aka bashi littafinsa a hannun dama, to wannan kan za a masa hisabi mai sauƙi, kuma ya koma zuwa ga iyalansa yana mai murna, yana cewa ku karanta littafi na, ku duba littafi na. Wato yana murna hisabinsa zai zama mai sauƙi. Amma wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Wanda aka bashi kuma bayan bayansa, don kafuri hannun hagun din sai an fuda kirjinsa, an fito da hannun ta baya kafin a miƙa masa, cikin azaba za a miƙa masa. To wanda aka bashi da hannun hagu ta baya, to wannan zai dinga kiran abun nan halaka, shine subur, yana wayyo Allah ya shiga uku, kuma zai shiga wutan sa'ira, ita ce wutan jahannama mai buruwa. Wannan shine makomarsa. Saboda haka wanda aka bashi ta hannun dama ya san zai kai labari, na hannun hagu kuma bai zai kai labari ba. A cikin suratul Haqqa Ubangiji ta ya cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wato wanda aka bashi littafin sa a hannun dama, amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Wanda aka bashi littafin sa a hannun dama zai dinga cewa ku karanta littafi na, ina ta nunawa, kaman kai jarrabawa result ɗin kai kyau, ko ba a tambaye ka ba sai ka dinga nunawa. To haka a lahira, ku karanta ku gani, ku karanta littafi na. Sai ce dama ina da yaƙinin za a bani wannan littafi ne, ba na shakka dama. Don duk wanda ya shakka ba za a bashi kyawun ayyukansa ba ranar kiyama, bai imani da tashi alkiyama ba, wannan kafuri ne. Saboda haka ina ya ce ina da tabbaci ne ma'anar zanantu, ina da tabbas dama za a bani wato ainihin littattafai na. Ubangiji ta ce wannan yana cikin wato rayuwa abun yarda, ita ce aljanna. Kuma aljannan qutufuha daniya, abubuwan da za su tsinta su cin a kusa suke. In a kwance ne za ka miƙa hannu ka ci, in a zaune ne za ka tsinka, idan ainihin a tsaye ne ma za ka tsinka. ‘Ya'yan itatuwan aljanna kala kala, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Sai a ce ku ci ku sha saboda ayyukan da kuka yi a nan duniya, ayyuka kyawawa wanda mutum ya ɗebi lokutansa yana bautan Allah subhanahu wata'ala, wannan ibadan ba za ta tafi a banza ba. Ya nisanci sabon Allah, ya hana ransa sabon Allah, wannan jihadin ba zai tafi a banza ba. Sai mutum a ce ya shiga aljanna, ya ci abun da yake so, ya sha abun da yake so, saboda aikin da ya a nan duniya. To amma ɗayan kuma, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Wanda aka bashi a hannun hagu kuma sai ya ce wayyo Allah ya shiga uku, ina ma ba a bashi littafinsa ba, Ina nadama ina ma bai haɗu da littattafin nasa ba, fayil ɗinsa na munanan ayyuka, ayyukan munana ne, da zaran an bashi hannu hagu ya san ba zai kai labari ba. Ya ce ina ma ya mutu ya ɓalɓalce kawai, ya laita kanatil qadiya, ina ma idan an bar duniya an ɓalɓalce an zama kamar dabbobi, mutane su zama turba, ba za a yi tashi alƙiyama ba. Sai ya burin wannan. To Allah ta'ala ya ce, sai ya ce ma aghna anni sultaniya, wato sarauta na bata wadatar da ni komai ba. Idan mai sarauta ne, sarautarsa ta ruɗe shi, ta hana bauta Allah subhanahu wata'ala yadda ya kamata, sai nadaman me yasa ma ya zama mai sarauta, me yasa ya zama mai shugabanci. Sannan ya ce halaka anni ma aghna anni maliya, halaka anni sultani. In mai dukiya ne ya dinga nadaman me yasa ya zama mai kuɗi ma, dukiyarsa bai wadatar da shi da komai ba. Yawa Allah ba shi kuɗi, zai iya sayan aljanna da kuɗi, shine ciyar da dukiyar fi sabilillah, ya ji tsoron Allah ya nemi dukiyar ta hanyar halal. To amma bai yi amfani da ita ba, sai dinga cewa dukiya ta bata wadatar da ni komai ba, halaka anni sultani. Sai ce kuma sarauta ta kuma ta halakar da ni, mulki na ya halakar da ni. Bai amfani da mulkinsa ba, da ya zama adali, shugaba adali, ranar kiyama Allah sai ya ɗaukaka shi akan mimbari, ya tallata shi, ya ce wani dan wani an ba shi shugabanci kuma ya zama adali, ya ɗaukaka darajarsa fiye da ta sauran jama'a, kamar yadda a nan duniya yake da ɗaukaka fiye da wasu. To amma da bai yi amfani da wannan ba, sai ce sarautarsa ta halakar da shi. To Allah ta'ala bai zai ƙyale shi ba. Duk ku sa ranar kiyama ihun ka banza, ko ka yi kuka ka ce wayyo Allah, ka nuna kai abun tausayi ne, ba wanda zai kula da kai. Ina faɗan wannan ce khuzuhu, a ga mala'iku ku kama shi. Alqadi Iyad ya ce idan aka ce khuzuhu, ku kama shi, mala'iku 70,000 ne za su yi ca suna warwason waye zai fara kama shi, za a kai shi azaban Allah. To ko mala'ika ɗaya ne aka ce zai ca akan kai, ka shiga uku, bare mala'ika 70,000 suna gaggawan kowa yana ƙoƙarin a ce shine fau ya cafke shi kawai. Sannan fa gulluhu, ku masa mari, ku ɗaure shi, ku haɗa hannaye da wuya ku ɗaure, ku sa shi a cikin mai zira'i 70, sarƙa zira'i 70 za a nannaɗe, a nannaɗe, a nannaɗe shi, sai ya zama kamar ƙwallo kawai, an nannaɗe ta kawai. Haka za a abin nan, za a nannaɗe shi gaba ɗaya, a ɗaure shi gaggam, sannan a je a jefa shi a cikin wutan jahannama ta ƙona shi. Allah ya kiyaye mu daga azabar Allah. Duk wanda ya munana ayyuka, wannan shine sakamakonsa. In mutum bai damu da addininsa ba, to ya sani wannan shine sakamakonsa. Saboda haka mu tuba mu koma zuwa ga Allah ta'ala, mu gyara halayen mu, kar a ba mu littattafin mu a hannun hagu, ya zama littafin ka a hannun dama za a baka. Sannan mala ya ce wa bis siradi, wajibi kai imani da siradi. Wato kafin siradi, bari a can gaba za mu yi bayanin abin da yake son ne bayanin sa yanzu. Wajibi kai imani da siradi. Siradi shine wata gada ce wanda take kan doron wutan jahannama, babu mai shiga aljanna ko ya shiga wuta sai ya bi ta wannan gada ne. Idan wuta mutum zai ta, in aljanna zai tafi zai iya hayewa, in wuta ne kuma daga kan wannan gadan zai fada. Shine siradi. Ubangiji ta ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wato kowa daga cikin mu, daga cikin ku bayin Allah, al'ummata ko dukkan mutane, kowa da kowa, Ubangiji ta'ala ce kowa daga cikin ku mutane babu wanda bai zai gangara ta wutan jahannama ba. Wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face ya gangara ta wutan jahannama. To wannan gangara kuma Ubangiji ta'ala ya ce wannan wajibi ne, abun hukuntawa, an riga an hukunta kowa sai ya bi ta wutan jahannama. To zahirin aya tana nuna kamar kowa sai ya shiga wutan jahannama sannan ya fito ya tafi aljanna. Shine ma'anar wa in minkum illa wariduha, shine zahirinta. Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta fahimci haka. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulun nara ahadun baya'a ta shajara, babu wani mutum ɗaya wanda ya min mubaya'a ƙarƙashin bishiya, ita ce bai'atul Ridwan, bai'an sulhul Hudaybiya, sahabbai 1400 da suka masa bai'a akan sun ba da rayuwarsu in har kafirai sun kashe Sayyidina Usman. Hijira tana shekara ta 6, za a shiga ayyaki. To manzala sama ce duk wanda ya masa bai'a mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiyan, to wannan ba zai shiga wuta ba, dukkanin su yan aljanna ne. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yarda da mu'minai domin sun yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, wato su ita ce bai'atu Ridwan.
To da manzala sa sama ya ce wayannan sahabbai da suka mar mubaya a ƙarƙashin bishiya, ita ce bai'atu Ridwan, babu wanda zai shiga wuta. Hafsa sai ta ce a'a, za su shiga. Me hujjanta? Manzala mata tsawa, sai ta ce ai Ubangiji ta'ala ya ce wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya gangara wutan jahannama, saboda haka za su shiga. Ka kenan su sahabban manzala sallama da matansa da dukkan sauran sahabbai sun sani cewa Qur'ani da hadisi in suka yi karo, to Qur'ani shine a gaba, sannan hadisi ya biyo baya. In suka yi karo za a ɗau na Qur'ani a ajiye na hadisi, tun zamanin manzala sassara. To ita a wurinta sun yi karo, kuma a hakika ba su yi karo. Da ta ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kowa zai gangara wutan jahannama kuma wajibi ne abun hukuntawa, tabban ne ya riga an hukunta wannan. Manzala sa ce to ai Ubangiji ta'ala a can gaba ya ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimin fiha jisiya. Ai za mu tseratar da, idan kowa ya gangara ta wutan jahannama, to za mu tseratar da waɗanda suke ainihin masu tsoron Allah, su da a tseratar da su su haye wannan wutan su tafi aljanna, sannan a bar azzalumai, su ne kafurai da masu sabon Allah, su kuma suna durƙushi a cikin wutan jahannama din. A sai wannan ayan tana magana ne akan siraɗi, kowa sai ya bi ta kan siraɗi kafin ya tafi makomarsa, shine ma'anan wa in minkum illa wariduha da tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ayan take nufi. Shi yasa a gaban aka ce wayanda suke da tsoron Allah za a tseratar da su, ba za su fada wutan jahannaman ba, wanda ba su ji tsoron Allah ba kuma za su gangara a cikin ta. To wannan shine siradi. Hadisi ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutane za su ƙetare siradi ne kowa gurgudun ayyukansa, gurgudun kyawun ayyukanka, gurgudun saurinka wajen ƙetare siradi. Wani da ya zo ƙetare siradi zai ƙetare kaman ƙettawan ido, kaman ka ƙetta idonka kawai shikenan. Yanzu in kana kallon abu ka ƙetta idonka, ba wani abun da ka daina gani. To wani kan ka ƙetta ido ya haye siradin nan saboda imaninsa da tsoron Allahnsa da kyawun ayyukansa. Wani kuma zai zama kaman walƙiya, don walƙiya bata kai ƙettawan ido ba, ka abun nan kalbarqil khatif, walƙiya irin mai fauce idon nan fere kawai sai ka daina ganin ta. To wani kaman haka ne zai ƙetare siradi. To kaga wayannan kan su ne as-sabiquna sabiquna kenan, wato bayin Allah na gari. Manzala sa ya ce wasu kuma za su ƙetare siradi kal jawadi, wato kamar ingarman doki, irin doki wanda ake sukuwa da shi ake tsere da shi nan haka kacakaf kacakaf zai zo ya wuce. To wannan shi ma mai imani ne sosai, amma bai samu gata irin na wa'incan ba. To wani kuma zai zo yana gudu da kafansa, yana gudu zai wuce. To matsalar siraɗin shi ne wani abu ne siriri. Manzala sa sama ya ce sirantansa ya fi gashi siranta, a daƙo min sha'ar, sannan wa haddu min saifi, ya fi takobi kaifi. Sirantansa ya fi gashi, ya fi takobi kaifi, kuma ta kansa zaka bi ka wuce. To kaga inda kafanka zaka taka kam akwai matsala ai, akwai damuwa. To ne aka je zo, to wanda ya samu gata mai kafan ma fa yana gudu gudu dai, yana yankansa yana yankansa har ya haye, to shi ma yayi sa'a. Wani kuma zai dinga tafiya a hankali a hankali, munanan ayyukansa sun masa nauyi a jikinsa, ba zai iya gudu ba. Wani kuma da ja da gindi haka zai dinga jan gindinsa, yana jan gindinsa, wannan abun na yankansa na yankansa. Annabawa sun kewaye siraɗi suna rabbi sallim sallim, ya Allah ka kuɓutar da al'ummata Allah. Haka manzo Allah ya ce da'watul anbiya yawma idin rabbi sallim sallim. Addu'an annabawa a wannan ranar shine ya Allah ka kuɓutar da al'ummata, ka kuɓutar, ka kuɓutar. Kowa yana gane mutanensa, yawwa wani ya fara, wani yana ƙoƙari, zai haye, zai haye, sai ya haye hankalinsa ya kwanta. Suna ta addu'a, suna ta addu'a. To wani zai ja da gindin a haka a haka har ya haye kuma. Wani kuma yana tafiya yana ja da gindin, akwai ƙugiyoyi gefe da gefe na siraɗin, su ne kalali. Kalali ma'anansa ƙugiya, ba karnuka ba, ƙugiya. Ƙugiyoyi wanda suke yagan mutum, suna yagansa. To haka wani bayan siraɗin na yankansa kuma wannan ƙugiya gefe da gefe su cafko shi su yagi namansa, su cafko nan su yagi namansa, amma haka kuma har ya haye. Shine wa makadujun na ji kenan. An jejjeme shi ko ta inansa, amma kuma ya haye. To shi ma wannan yayi sa'a. In ka haye siraɗi ka yi sa'a, ko da wahala ne. Kaman kai gudun hijira ne, ana bin ka, kana ga za a kashe ka, ana biyo ka, kana gudu har kaga ka fita. Duk wahalan da ka sha sai ka manta. Amma wanda bai sha bai haye ba kuma kaga shine abun ya ritsa da shi. To wani kuma idan ya zo yana abun nan, Yana wuce wannan ƙugiyoyin nan na jansa na jansa, to a ƙarshe da su cafko shi, sai su ja shi, sai ya faɗa cikin wutan jahannama. Wannan shine wanda ya halaka, shi bai zai haye ba. Shine Ibnu Abi Zaid a cikin risala yake cewa wa qaumun aw baqatun fiha amalu, wasu mutane kan ayyukansu sun halakar da su, sun kifa su a cikin wannan wutar jahannama ne. Kawai kugiyar na karta har ta cafko wani wuri, sai ta ja shi kawai, sai ya faɗa a ciki, shikenan sai ya dulmi a cikin wutan jahannama. To kaga wannan kan shine wanda ya asara, saboda munanan ayyukansa bai samu daman ya tsare ya tsallake siradi ba. Yasa Shaykhul Islam Taymiyya cewa wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akharu muhmalu. Wajibi kai imani da siradi wanda ake dora shi akan tozo ko akan gadon bayan wutan jahannama. Wato abun nan siradi jisrun ne alamati jahannama, jisrun mamdudun alamati jahannama, wata gada ne siriruwa da aka miƙar da ita akan doron wutan jahannama, ta ciki ake bi a haye. Wajibi kai imani da shi. Akwai wanda ya bi wutan jahannaman ya tsira, fa musallamun najin, wannan an kuɓutar da shi kuma ya tsira ya haye, wa akharu muhmalu, wani kuma an bashi ya fada ciki saboda munanan ayyukansa. To duka wannan abubuwan suna zuwa, shine ma'anar siradi. Wajibi kai imani da siradi. In mutum bai haye siradi ba, ai bai da kwanciyar hankali, don kana ƙetarewa kuma aljanna zaka tafi, aljannan tana gaba ne, sai ka bi ta doron wutan jahannama. Sai ce summa haulil mawqifi, sannan kuma sai abubuwan tsoro na taron alkiyama, abubuwa na ban tsoro kala kala, su kuma fa abubuwan tsoro. Dai idan aka tsaya a tashin adda, a ce in an yi taron take za a yi hisabi a tafi, da kila da sauƙi, amma ina da a zo a haɗu ne a rasa kowa ya rasa abin da ya mar daɗi, bakin ciki ya lulluɓe jama'a, kowa ya yi, an shiga damuwa, an shiga cikin tashin hankali, an rasa ma ina za a je. Ba wanda Allah ta'ala ya yi watsi da bayin, bai kula su ba, ba wanda ya kula su, balantana su san ma meye matsayin su. To wannan lokacin kowa gumi, kuma rana kuma za a kusanto da ita, tsakaninta da kanka bai wuce mil 1 ba. Mai ruwan hadisi ya ce in ma mil na tafiya kamar kilomita 1 da kaɗan tsakaninka da ranan, wanda yanzu in kawo jirgin sama duk tafiyan da kai ba kai saka iso rana ba, duk saman da kai. Amma za a kusanto da ita tsakaninta da mutum bai wuce kilomita 1 da ɗan kaɗan ba. Ka duba inda take a saman ma tana gasa mutum har ya dinga gumi. To sai a kusanto da ita. Ko kuma mil mai ma'anan abun sa kwalli, wannan ɗan tsinke da ake sa kwallin da shi. Mai ruwan hadisi ya ce bai sani ba ko haka ake nufi, tsakaninka da ita bai wuce abun sa kwalli ba, shine ake ce masa masai to irin ko mashai. Wannan abun yana nuna maka cewa lalle rana za ta tafarfasa kwakwalwar mutane, za ta tafarfasa kwakwalwansu. To daga lokacin kuma sai gumi, kaga shine haulul mawqif kenan, wato abun tsoro na tashin alkiyama. Gumi kuma sai dinga yankowa mutane. To gumin shi ma kowa gurgudun munanan ayyukansa, gurgudun yawan guminsa. Don wani kyawawan ayyukansa sun kai ga bai zai yi gumin ba, bai zai ji zafin wannan ranan ba, yana nan cikin inuwan al'arshi. Ubangiji ta'ala zai masa gata ya zama yana cikin inuwan al'arshi, bai da tsoro a wannan rana, yana cikin inuwan al'arshinsa, al'arshin Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, almutahabbuna fillahi fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu, wanda suke soyayya tsakaninsu da Allah suna cikin inuwan al'arshi ranar da babu inuwa sai ita, ita ce ranar alkiyama. Haka nan mutum bakwai, sab'atun yuzilluhumullah yawma la zilla illa zilluhu, wato mutum bakwai Allah yana musu inuwa da al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ita. Shine mutum wanda yake akwai shabun na shafi ibadatillah, matashi da ya tashi cikin bautan Allah ta'ala, bai da wannan matsala. Sannan kuma akwai rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masjid ko bil masjid, mutum zuciyarsa ta rataye da masallaci, jam'i ba wuce shi, ina ka fito masallaci, ina zaka je masallaci, shi ma yana cikin inuwan al'arshi. Akwai mutane biyu da suka so juna don Allah, suka haɗu tsakani da Allah, addini ne haɗa su, suka rubu da tsakani da Allah, su ma suna cikin inuwan wato al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ita. Akwai kuma mutumin da ya tina Allah shi kadai, fa fadat aina, idon sai kama kuka. Kai kadai ka tina Allah, ka ji tsoron Allah, ka dinga kuka, ka dinga kuka, ba wanda ya san kai kuka sai Allah. To wannan shi ma zai shiga cikin inuwa al'arshi. Kaga in cikin jama'a ne kila riya za ta iya shiga. To mutum shi kadai ya tina Allah, idon sai kama kuka. Sannan kuma akwai rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu.
Mutum yayi sadaka tsakaninsa da Allah ya ɓoye, har hagun ɗinsa ma bai san me damansa ta bayarwa, shi ma yana cikin inuwan al'arshi a wannan ranar. Sannan akwai mutumin da mace mai kyau ta kira shi, za ta mansibin wa jamalin, ta kira shi ga kyau ga matsayi, ta kira shi ya lalata da ita, ya ce shi yana tsoron Allah, ya ce bai zai yi ba, yana tsoron Allah. Shi ma yana cikin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Na bakwai din shine imamun adil, shugaba adali. Gashi ka samu daman da zaka iya yin zalunci, kuma an ɗabi'anci mutum da son zalunci, amma kuma addininsa da tsoron Allah sai hana shi zaluncin, ya zama adalci yayi. To shi ma Allah zai sa shi a cikin inuwa al'arshi ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwa din. To in ba wa'annan mutanen ba kuma, wa'anda za su shiga cikin inuwan al'arshin Allah, dukkanin mutane suna rana ne, kuma kowa guminsa gwargwadon munanan ayyuka. Wani guminsa iya idon sawunsa, wani guminsa ya kawo gwiwan kafansa, wani guminsa har madaurin wandonsa shine kogonsa, wani har kirjinsa. Kai manzala sama ya ce wa minhum man aljamahu al-arqu iljaman. Daga cikin mutane akwai wanda gumi ya mar linzami linzami, ma'ana har bakinsa gumi ne, gumin ya kusa ya haɗe shi. Saboda haka kowa gurgudun munanan ayyukansa, gurgudun kuma irin wato guminsa da zai yi. Saboda haka sai ya zamana wanda bayi da munanan ayyuka da yawa shine mai saukin gumi. Kuma manzala sa ya ce a wannan ranar gumi zai dinga gudu tafiyan shekara 70, gumi yana gudu a tsakiya kamar ruwa, haka gumi zai dinga tafiya. To kaga wannan abun tsoro ne, wannan shine haulul mawqif. Wata ran manzala sa ya ce law ta'lamuna ma a'lamu la bakaitum kathiran wa la dhahiktum qalila. Yace da kun san abun da na sani, da dariyar ku ta zama yar kadan, kukan ku ta zama mai yawa, da kun yi kuka mai yawa. Kuma ya ce uridat ilayya aljannatu wan nar, uridat alayya aljannatu wan nar wa lam ara kal yawmi fil khairi wash sharri. Yace an nuna min wuta da aljanna, ban taba ganin alkhairi kamar aljanna, ban taba ganin sharri irin wuta ba. Yace da kun san abun da na sani, da dariyan ku ta zama yar kadan, kukan ku ta zama mai yawa. Sai sahabbai kowa sai rufe kansa da mayafinsa kawai, sai aka dinga jin gurnanin kuka kawai, kowa yana kuka saboda tashin hankali kawai. Mawqif kenan, shine haulul mawqif. Wa haulul waqwa nan wa haulul hashri afza'u kulli shay idza marruhu gargara litaraki. So da haka wannan shine babban abun tsoro da ake jira na tashin alkiyama. Mutane in suka shiga damuwan kuma za su nemi ceto a zo a musu hisabi, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata ko darussan da suka gabata. Shafa'atul kubra, a zo a yi hisabi kowa ya huta. Wannan hisabin za a yi yawon neman wa zai yi. Annabi Adam, kai ne baban mutane, ya ce ba zan iya ba, kai maka cece mu. Annabi Ibrahim Khalilullah ya ce wannan abu ya fi ƙarfi na. Annabi Nuhu, kai ne awwalur rusul, farkon manzanni, ya ce ya fi ƙarfinsa. Annabi Ibrahim, abun ya fi ƙarfi na. Annabi Musa ya ce ba zan iya ba. Annabi Isa, ba zan iya ba, har sai an zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda muka bayanin sa dalla dalla a darussan da suka gabata, ba sai mu maimaita ba. Manzo da sa sai zo ya nema kuma a yi me? A yi hisabi din. A zo a yi hisabi. Wannan hisabin da za a ainihin a zo a yi hisabi ne na dan wuta ya san ina zai tafi, ya san wuta zai tafi, dan aljanna ya san aljanna zai tafi. Ba wai ceto ba ne fa, duk ceton da ake neman a zo a raba gardama kawai, kowa ya gane matsayinsa, ba ana faɗi tashin wai kowa ya tafi aljanna ba ne. Shikenan Allah ta'ala ya ce daga ya zo ya sujjada ya roki Allah da wasu kalmomin da shi ma a lokacin za a cusa masa su kalmomin yabo. Sai a ce to ya daga kansa, ya daga ya ce abin nan, irfa rasaka washfa tushaffa, sal tuda washfa tushaffa, ka daga kanka kan roki duk abin da kake so a baka, ka nemi ceto a baka ceto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi ceto, ceton al'umma gaba ɗaya zai nema, ba al'ummarsa kawai ba. To shine a lokacin kuma sai a Ubangiji ta'ala ya zo tare da mala'iku, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Mala'iku, Ubangiji ta'ala zai zo tare da mala'iku sahu sahu, da a zo a yi ainihin hisabi. Idan aka zo mala'iku da su yi sahu sahu kamar yadda sojoji suke yi, za su kewaye ko ina. To wannan shi ma kaga yana cikin haulul mawqif, abun tsoro. Za a maka hisabi kuma ga sojoji sun kewaye ka. Ai ko sojojin duniyan nan ne zaka ji tsoro tare da makamai, ballantana a ce sojojin lahira su ne mala'iku. Ka san girman mala'ika ne? Ka san yanayin halittansa? To za su zo su kewaye sahu sahu. Waje rabbuka wal malaku saffan saffa, mala'iku za su yi sahu sahu, don ba inda za ka gudu, dole ka sallama. Allah ta'ala ya zo, a zo a yi hisabi. Abin da ake cewa hisabi, Shine tantance munanan ayyuka da kyawawa. Wato a zo a ɗauki ayyukanka a ware mummuna, a ware kyakkyawa. Wannan shine ma'anan hisabi. Wannan kuma ana yin sa kafin a auna ayyuka. Aunawan kuma mun yi bayanin sa, don sai an ware mummuna daban, kyakkyawa daban, sannan a zo a ɗora akan sikeli. To abin da ake cewa hisabi shine tantance adadin munanan ayyukan mutum da kuma adadin kyawawan ayyukan mutum. Wannan shine wanda za a zo a yi da farko, shine hisabi. To wannan hisabin, duk wanda aka masa mai sauƙi, alama zai kai labari. Wanda ya tsanani kuma ba zai kai labari ba. Don hisabin shine za a zo kuma bayan an tantance su, sai an gaya maka ga laifinka, karan kaza ga watan kaza kayi wannan laifin, sai a ajiye. Kayi wannan, wannan haramun din, me yasa ka ci shi? A ina ka samu wannan? Ba halal ba ne. A dinga tona maka asiri, ana ta ta'anifi, ana tona mutum, ana aibanta shi, kayi kaza, kayi kaza. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man nuqishal hisabu uzziba. Wanda aka bincika masa hisabi, to za a masa azaba. Wannan me yasa kai? Shine tawbih. Akwai tawbihun, wato aibanta mutum. Kai ka je kai ka ci haramun, ka je kai zina, kai sata, ka sha ƙwaya, kai ka ci mutuncin jama'a, komai a dinga gaya maka, ana aibanta ka. Kuma za a yi a gaban jama'a tona maka asiri, wane dan wane yayi kaza, wane dan wane yayi kaza, yau matubla sara'ir. To kaga wannan abun tsoro ne. Shine hisabin da za a yi kenan. Kuma a wannan ranar mutum zai yi magana da ubangijinsa ba tare da tafinta tsakaninsu ba, wato ba tare da mai isarwa ba, kai tsaye. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Fayanzura aymana minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzura ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzura amamahu fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi, fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Kowa Allah zai magana da shi, kai dan wane, jikan wane, kayi abu kaza, kayi abu kaza, kayi abu kaza. A dinga aibanta shi. Mutum da a zo a tsaye da shi, ya duba damansa ba abin da zai gani sai ayyukansa, ya duba hagun ɗinsa ba abin da zai gani sai ayyukansa, in ya duba gabansa kuma ba abin da zai gani sai wutar jahannama, ita ce take fuskantansa. Ubangiji ta'ala ya ce ku ji tsoron wutan jahannama ko da da tsagin dibino ne, ku kare kanku. Manzo Allah sallallahu ya ce ku kare kanku daga azabar wutan jahannama ko da da tsagin dibino. Saboda haka ka dinga yin sadaka. To wannan shine haulul mawqif. Amma wani in ya zo hisabin dai masa sauƙi. Hisabi mai sauƙi ana ce masa ard, wato shine a gaya maka laifuffukanka a ce an yafe maka. Don manzo Allah sallallahu da ya ce man nuqishal hisabu uzziba, duk wanda aka tantance masa hisabi aka bincika masa za a masa azaba. Sai Aisha ta ce a'a, Allah ta'ala ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ita ma a nan tana ganin maganar manzo Allah ta yi karo da Alqur'ani, sai ta Musa masa, ta ce san ba haka ba ne, ai Qur'ani ya ce wanda aka bashi hannun dama za a masa hisabi mai sauƙi, hisabi mai sauƙi kuma ba azaba ba ne. Sai manzo Allah ya ce inna ma zalikal ard, wannan ana ce masa ardu, shine hisabi mai sauƙi, a gaya maka kayi kaza kayi kaza, to shikenan an yafe maka. Yace amma fa amma man nuqishal hisabu uzziba, wanda aka tantance masa hisabi aka tattuna masa kuma za a masa ainihin azaba. Saboda haka al'ardu shine manzala sassama ya ce za a zo da mutum, sai Allah ta'ala ya suturce shi da suturansa, sai a ce masa ka aikata laifi kaza da kaza a lokaci kaza, haka ne? Sai ce haka ne. A sake ɗaukan wannan, kayi kaza kayi kaza, haka ne? Ce haka ne. In an lissafa masa laifuffukansa, sai Allah ta'ala sai ce masa kamar yadda na rufa maka asiri a duniya, a nan ma na rufa maka asiri, na yafe maka. Shikenan sai ya tafi aljanna. To kaga wannan shi yake nuna kenan mutumin da yake laifi a bayyane ya fi fajirci fiye da wanda yake a ɓoye. Wanda yake a ɓoye ka yana jin kunyan mutane, duk da ya san Allah yana ganin sa, amma wanda yake a bayyane bai ji kunyan Allah ba, bai ji kunyan mutane ba. To na boyen sai Allah ya masa hisabi mai sauƙi, wancan kuma a tona masa asiri, kamar yadda a duniya ma ya riga ya tonawa kansa asiri. To kaga wannan su ne haulul mawqif, kowa hankalinsa zai tashi. Kuma yawma yafirru mar'u min akihi ne ko li akhihi. Saboda haka ranar da mutum zai gudu wa dan uwansa, wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, mutum ya gudu wa dan uwansa, ya gudu wa babansa, ya gudu wa mahaifiyarsa, ya gudu wa ainihin wato matarsa. Duk wani wanda kake so a nan duniya bai wuce a ce ɗanka, matarka, mahaifiyarka, babanka ba. To amma duk mutum zai gudu musu, har abokinka kuma in akwai wata danƙon zumunci, to shi ma za a gudu. Yau la yasalu hamimun an hamim.
Saboda haka aboki makusanci ba zai tambayi makusancinsa ba, kowa zai gudu wa ɗan uwansa a wannan rana saboda razanin da take ciki.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.